Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Zama, gyara zama, Aisha Haruna gyara zama. Ayya.
Na iya One Family Record.
Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata. Sarauniyar mata. Aisha Haruna zauna daidai ba biki suna ba. Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da wannan lokaci da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. To barkanku da sake kasancewa da mu a cikin ci gaban labarinmu mai suna Shi Nake So kashi na 20. Amma kafin mu kutsa a cikin labarin masu sauraro, zan ɗan tsaya kaɗan domin muku bayani. Abin da nake so in faɗa shine ina son gobe idan Allah ya kai mu ku shirya ma sabon shirinmu wanda zai fara zuwa mai suna Sirrin Zuciya, wanda wannan shirin ya ƙunshi abin da ya samu wani ko wata wanda suke so a karanta domin ya zama izina ga 'yan baya, ko kuma dai wani abu da ke kan faruwa yanzu haka a cikin rayuwarsu wanda suke neman shawara ga 'yan uwa a duk inda suke a faɗin duniya domin su ba su shawara wace hanya za su bi domin su samu mafita, ko kuma wannan abin da suke kai abu ne da yake daidai, ko kuma dai mecece shawara. Don haka masu sauraro, muna fata za ku ba mu haɗin kai zuwa gobe domin kasancewa a cikin wannan channel ɗin don bin wannan labari da muke so za mu karanta na ita wannan baiwar Allah wacce take bibiyan wannan channel ɗin tsawon lokaci. Tana so a bata wa'innan shawarwarin ne kafin ranar aurenta, kuma a maganar da ake yanzu haka auren nata ya gabato, don haka muke so mu karanta kafin auren ya gabata saboda a samu a bada shawarwarin da suka dace mu amfana gaba ɗayanmu. Masu sauraro, yanzu dai za mu ɗaura daga inda muka tsaya a ci gaban labarinmu mai suna Shi Nake So kashi na 20 kuma kashi na ƙarshe da yardan Allah kafin mu haɗu zuwa gobe insha Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Kai tsaye wani asibiti mai zaman kansa suka nufa. A guje suka nufi asibitin, inda Al'amin ya yi ta danna hon. A guje mai gadin asibitin ya buɗe masa ƙofa. Shiga ciki yayi fakin motansa. Ko gama fakin bai yi ba ya fice a motar da gudu. Ya zagaya ya ɗauko Aisha a hannayensa tamkar jaririya. Ya nufi cikin falon da ita yana kiran. Dakta! Dakta! Ita ma Falak tana biye da shi. Nurses ne suka taso da sauri suna tambayar me ya same ta. Shi ko Al'amin cikin karaji yake tambayar. Dr. Fauzan yana ina ne? Daktan da yake cikin ofis ɗinsa ne ya je ihun Al'amin wanda yake yi, don haka cikin hanzari ya fito a cikin ofis ɗin nasa. Yana fitowa ya ci karo da abokinsa Al'amin. Cikin masifa ya dubi nurses ɗin sannan ya ce, "You are very stupid. Ba za ku yi wani abu ba, kun tsaya kuna kallon sa?" "Sorry doctor, bari mu je mu kawo gadon marasa lafiyan sai mu shiga da ita." "No doctor, mu je, zan kai matata da kaina. Don Allah ku yi sauri, ku ceto rayuwanta." "Okay barista, mu je sama to." Haka Al'amin da dakta da Falak suka nufi sama. Aisha tana hannun Al'amin. Inda dakta ya nuna Al'amin emergency room suka shiga. Al'amin ya ajiye Aisha suka fito. Falak kuwa sai kuka take tana mata addu'a. Can kaman bayan minti 5, Dr. Fauzan ya fito duk yayi gumi yana kallon Al'amin ya ce, "Abokina, matarka ba za ta iya haihuwa ba, saboda haka sai dai a mata aiki a cire, domin kuwa ɗan yana raye, idan kuma an ƙara tsawon lokaci ba a cire ba, to komai fa zai iya faruwa. Saboda haka mu je ofis ɗina sai ka saka hannu za a mata CS." A guje Al'amin ya yi gaba, Datta yana biye da shi, ita ma Falak tana biye da su. Ofis ɗin Dr. Fauzan suka nufa, inda Al'amin ya sa hannu akan za a yi wa Aisha aiki a cire yaron. Dr. Samiha Dr. Fauzan ya kira, aka ci sa'a kuwa tana cikin asibitin. Sosai Samiha ta ruɗe ganin Falak a mawuyacin hali, amma dai babu halin tambaya. Hakanan su Samiha suka shiga yi wa Aisha aiki cikin gaggawa. Cikin sa'a kuwa aka ciro yaro namiji mai kama da Al'amin sak. Sai dai ita kam Aisha babu ita, domin kuwa jinin jikinta duk ya ƙare. Dr. Samiha ce ta fito da yaron a hannunta nannaɗe a cikin tawul, idanunsa a kulle. Da sauri Al'amin da Falak suka nufe ta, suna rige-rigen karɓan yaron. Al'amin ne ya karɓi yaron yake tambaya, "Dakta, ya jikin Aishan?" Cikin kuka Samiha ta ce, "Ai Aisha kan sai dai ku yi haƙuri, lokaci ya yi." Falak kuwa salati ta saka tare da sumewa a gurin. Shi ko Al'amin yaron da ke hannunsa sauran kaɗan ya faɗi saboda rikicewa. Kuka ya fara yi yana cewa, "Yanzu dakta, kina nufin matata Aisha ta mutu?" Kuka ya sa mai cin rai yana ƙwalla yana kiran sunan Aisha. Dr. Fauzan ne ya fito ya dafa kafaɗarsa sannan ya ce, Kai haƙuri, haƙuri za ka yi abokina. A yanzu abin da tafi buƙata a wajenku shine addu'a. Hakan ta faru ne sakamakon jininta wanda ya ƙare kaf, kafin kuma mu ankara ta tafi abinta. Dr. Samiha kuwa kan Falak ta yi tana kiran sunanta. Nurses ne suka zo suka ɗauki Falak suka kwantar da ita a saman gado suka sanya mata ruwa. Shi ko Al'amin kuka yake yi yana ɗauke da yaronsa a hannunsa. Sai da ya mai isansa sannan ya nemi likita domin ya bassa ya je ya ga gawan matansa Aisha, hakan kuwa aka yi. Ko da ya je ya ganta ya yi ta kuka yana cewa ta yafe masa abubuwan da ya mata, shi ma ya yafe mata. Haka Al'amin ya yi ta sambatu, da ƙyar likitocin nan suka fitar da shi a cikin ɗakin. Ita kuwa da Samiha komai da yake faruwa ta kira Anti Hauwa a waya ta shaida mata. Ai kuwa Anti Hauwa ta ce ga ta nan zuwa ita da minista domin sun yi aure watanni 2 da suka wuce. Lagos. A Lagos kuwa, Momi ce a tsaye a cikin wani ɗaki ita da wasu mutane mata da maza. Sanye suke da baƙaƙen kaya da jajaye a jikinsu. Wani ƙato ne baƙi wanda ya fi kowa girma da muni a gurin ya dubi Mom sannan ya kece ya dariya ya ce mata, "Kin yi kuskure da kika ba mu jinin yarinyar nan wacce tafi ƙarfin mu. Ba yanda dodonmu bai yi ba domin ya sha jininta, amma ko taɓa ta ya kasa yi, domin idan ya tunkare ta wani zafi yake ji. Wannan dalilin ya saka yana arba da wata mata mai ciki a cikin gidan ya shanye jininta kaf. Ya soma hadda ɗan cikinta domin ya shanye shi, sai dai shi ma yaron ya fi ƙarfinmu." Cikin ihu Momi ta ce, "Ƙarya ne, ba dai jinin dauta na kuka shanye ba. Yaushe muka yi haka da ku? Akan me za ku kashe min dauta na?" Kuka sosai Mom take yi tana fasa abubuwa a gurin. Ogan ne ya daka mata tsawa har sai da Mom ta saki fitsari a wandonta saboda razana. Cikin ɓacin rai ogan ya ce, "Ƙarya kike yi, baki saki musu da mu ba. Kar fa ki manta, ke ce kika ba mu jininta. Rashin samunta ya sa muka ga ba za mu yi zuwan banza ba, muka shanye na mai cikin." Cikin ƙonan zuciya Mom ta kalli ogan sannan ta ce, "Tabbas kun yi kuskure na kashe min ‘yata da kuka yi. Ba zan taɓa yadda ba, sai kun biya abin da kuka aikata." Wani ne a cikinsu ya ce, "Ki dakata Abigail, ki duba irin nasarori wayanda kika samu wani dodonmu ya baki. Coci nawa kika gina manya-manya a ƙasar nan. Kar ki manta, kwanaki ma mun nemi ki ba mu jinin mijinki da jinin ɗanki amma kika ƙi, kika ba mu na sarkakki. Ita kuma ta fi ƙarfinmu. To don me za ki yi jayayya da mu don mun sha jinin wani a cikin ahalinki?" Mom kuwa cikin fishi ta fara dube-dube. A can gefe ta hango wani ƙarfe mai kama da fartanya. Ɗauka Mom ta yi ba tare da sun ankara da ita ba, ta nufi dodon nasu, tana wani irin karatu na 'yan cocin nasu, ta fasa kan wannan dodon. Ai kuwa dodon nan mai kama da gunki ya fasa wani irin ihu. Nan ya fara aman wuta yana feso dukkanin mutanen da suke gurin. Nan members ɗin suka rinka faɗuwa suna mutuwa. Kan Mom wanda take gefe dodon yayo. Ai kuwa Mom ta arta da gudu ta yi wani ɓangaren. Wani ɓangare ta yi wanda suke kulle mutane a ciki idan sun kama. Cikin kuka ta ba masu gadin gurin umarni domin su buɗe kowa ya fita. Ganan dodo yana zuwa zai kashe kowa, abin da take faɗa musu kenan. Da yake sun san Mom babba ce a gurin, ba su ja da magananta ba, suka buɗe wa mutanen. Nan mutane suka dinga fitowa suna guduwa za su fita su bar gurin. Sun je daidai bakin gate ɗin kenan za su fita a gurin. Dodon ya tare kofan yana fesar wuta. Nan da nan ya kashe masu gadin gurin. Ita kuwa Mom tana cikin mutanen da aka buɗewa. Da haka dodon ya yo kansu yana fesa musu wuta. Da yake akwai musulmai a cikin mutanen, nan suka fara addu'a. Nan dodon nan ya yi ta ihu yana ƙururuwa. Ƙarshe dai ya ƙone ya zama hayaƙi ya ɓace ɓat. Nan su Mom suka samu suka fita a gurin, suna gudu har suka iso bakin titi. Wasu manyan motoci guda biyu suka gani za su wuce. Nan suka tsaida su suka musu bayani akan su ɗauke su zuwa ƙasan Arewa, inda wasu za a ajiye su a Abuja, wasunsu kuma za a ajiye su ne a cikin garin Kano. A gida Kano kuwa komai yana tafiya normal, domin yanzu gidan Baba Malam tunda Inna Hansai da Inna Hindi suka haukace kowa ya shiga taitayinsa. Inda duk matan gidan yanzu suka dawo ƙarƙashin Inna Salamatu suna mata fadanci. Ita kuwa babu ruwanta da su, ta iya zama da su. Jikanta Ummu Salma kuwa kowa son ta yake yi yana ji da ita. Haka ake bawa yarinyan gata da kulawa tamkar Falak tana ƙarama. Kowa na gidan burinsa Ummu Salma ta yi farin ciki. Ga uban kuɗaɗe wanda Saifu yake aika musu. Labarin mahaifiyarsa kuwa ko tambaya baya yi, sai dai yana can yana mata addu'a Allah ya shirya ta, yana nema mata gafara. Su ko su Inna Hansai suna can gidan mahaukata inda ake ta yi musu gwale-gwale. Bayan masu horon sun ji abubuwan da suka aikata, ai kuwa suka ƙara hora su da kyau. Har da Sadiya ita ma ta zama mahaukaciyar ƙarfi da yaji. Sai Inna Hansai dai sun horu iya horuwa, kuma suna kan horuwa har yanzu nan. Anti Zuhuriya kuwa sosai take ba da abin sadaka ake wa mahaifiyarta addu'a da neman lafiya da neman shirya. Bayan kwana 2. Rayuwa kenan. Haka su Falak suka sha kukan rashin Aisha suka haƙura. Inda Falak take kula da jaririn Aisha da kuma naninsa wanda suka ɗauko masa. Yaron mai suna Sadiq wato minista suka yi wa takwara. Inda Sadiq yake samun kulawa sosai a gurin Falak da kuma naninsa.
Yana shan madara abinsa ya yi bulbul. Yau Anti Hauwa ce da minista suka zo gidansu Al'amin domin kawo musu ziyara. Bayan sun gama gaggaisawa ne, Al'amin ya dubi Falak ya ce mata, "Mai Falak, dama akwai wata tambaya wanda nake so na miki." Nan idanunsa ya fara kawo hawaye. A ranar da Aisha za ta rasu, na ji kina cewa sun kashe ta, sun kashe ta. Shin su waye ne don Allah? Kin san wani abu ne kafin Aisha ta rasu? Cikin kuka, Falak ta ce, "Ni ban san komai ba Al'amin, tun da na aure ka nake mafarki da wata mata tana bi na da wuƙa za ta kashe ni. Bayan dawowar mu nan kuma daga Lagos, lokacin ne abin ya tsananta sosai." Nan ta kwashe komai da ya faru ta ba su labari, har buɗe ƙofar da Aisha ta yi yayin dodon nan ya biyo ta. Dukkansu da suke wajen kuka suke yi. Al'amin ne ya buɗe baki zai yi magana, sai ya ji cikin harshen Turanci ana faɗin, "Yaro na, haƙiƙa na cutar da kai, ka yafe min." A razane dukkansu suka ɗago da kansu. Mom suka gani ta koma tamkar mahaukaciya. Dukawa ta yi a ƙasa tana kuka tana cewa, "Ni ce silan faruwan komai, ni ce na da wannan dodo domin ya shanye jinin Falak, amma da na Falak ya fi ƙarfinsu sai suka shanye na Aisha. Haƙiƙa Al'amin, na daɗe ina ƙungiyan asiri, amma kai da mahaifinka ba ku sani ba, duk wani arziki na mafi yawa ta wannan hanyar na same shi, domin har iyayena da ‘'yan uwana duk na ba da. Jininka da jinin mahaifinka ne kawai ban bayar ba, shi ne sai na ba da na Falak, amma." Nan ta kwashe komai ta faɗa musu, inda kowa ya cika da mamaki a gurin suna kuka. Cikin fishi Al'amin ya tashi ya ce, "Mom, kin cutar da mu, baki mana adalci ba. Me kika nema kika rasa a rayuwa? Haƙiƙa mom, baki wa kanki adalci ba. Wata irin rayuwa ce wannan?" Kuka yake yi sosai mai cin rai. Shi ko Daddy mom ya kalla ya ce, "Kin kyauta wa kanki. Kin ga da baiwar Allah nan bata da hakkinki, sai abun Allah ya juya shi ya koma miki. Saboda haka ni na raba aurena da ke, ba ni babu ke har abada. Na sake ki saki uku, Allah kuma zai mana maganin ki. Don haka ki san ina dare yayi miki, ba ma bukatan ki a cikin rayuwarmu." Cikin fishi Daddy ya ja hannun Anti Hauwa suka fice a cikin ɗakin. Shi ko Al'amin cikin kuka ya ce, "Falak, don Allah ki kula min da ɗana, na bar miki shi amana, ki horar da shi ta hanyar tarbiyyar addinin Musulunci." Sannan ya dubi Momi cikin fishi ya bar cikin falon, ya ɗauki motansa ya fice a gidan. Ita ko mom durƙushewa ta yi a gaban Falak tana neman gafaranta. Ita ko Falak cikin kuka ta ce, "A'a Umma, ki daina kuka, ni baki min komai ba. Gafaran ɗanki da namijinki zaki nema domin su ne kika cutar da su." Cikin kuka mom ta ce, "Ba za su saurare ni ba, ba su saurare ni a yanzu ba Falak. Ina tsoron fushin Al'amin da na mahaifinsa. Don Allah ki taya ni neman gafaransu. Kuma yanzu Falak na shirya zan karɓi addinin Musulunci, domin kuwa yanzu na gane shine addinin gaskiya. Domin kuwa da ba don addinin Musulunci ba, da dodon nan ya shanye ni, amma musulmai sun ceci rayuwata. Saboda haka Falak, na shirya zan karɓi addinin Musulunci, kuma na yi alkawari dukkanin dukiyata wacce na samu ta hanya ƙazantacciya zan ƙona ta na rabu da ita Falak." Falak kuwa cikin kuka ta ce, "Alhamdulillahi." Nan tana ta Momi kalmar shahada ta faɗa. A nan take Momi ta musulunta. Falak ta zayyana mata abubuwan da Allah yake so da wanda ya haramta, da kuma irin azaba wanda ya tanadarwa wanda suka kauce masa. Kuka Falak take yi tana yi wa Momi wa'azi, ita ma mom kuka take yi. Ana cikin haka suka ga an shigo musu da mutum, jikinsa duk jina-jina, an kwantar da shi a tsakiyar ɗakin. Jikin mom da Falak yana kirma suka nufi gurin. Wa za su gani? Al'amin ne jikinsa jina-jina duk yayi raunuka, kuma akwai alamun babu rai a jikinsa. Wani ihu Falak ta saka ta sume a gurin. Ita ko mom kan gawan ta yi tana ihu tamkar zaririya, tana girgiza ɗin nata tana cewa, "Me ya same ka ne? David, waye kashe ka?" Cikin waɗanda suka kawo shi ne, wani na tsaye a gefe yake cewa, "Sai haƙuri fa, accident ya samu a wancan babban titin, kuma ko da aka fito da shi ba ma rai a jikinsa." Haka mom ta yi ta ihu tana ƙururuwa tana neman ɗauki. Ana cikin haka ne Daddy da Anti Hauwa suka shigo a kiɗime. Kafin ka ce me gidan ya cika da jama'a, gashi yamma ta yi. Nan da nan aka shirya Al'amin aka nufi gidansa da shi inda ya tara ɗumbin jama'a. Falak kuwa sai kuka take tana sambatu tare da addu'a domin an samu ta farfaɗo da gyar. Inda su da Samiha suka yi ta bata haƙuri. Hakanan suka yi kwanan jimami. Washe gari kuwa 'yan Kano suka zo, su Baba Yusufu dukkansu sun zo, haka Inna Salamatu da Inna Falmata da Anti Zuhuriya duk sun zo. Inda wanda ya ga Falak sai ya tausaya mata saboda halin ruɗani wanda take ciki na rashin mijinta, ga kuma abokiyar zamanta wanda suke zaune lafiya. Haka aka ci gaba da zaman makoki har sai da 'yan Kano suka yi sati ɗaya sannan suka koma. Nan suka bar Inna Falmata a wajen Falak inda suka ci gaba da zaman makoki har Falak ta fita a takaba. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya.
Kullum Falak cikin kukan rashin Al'amin da Aisha take yi, inda ta rungumi yaron su tana kula da shi sosai. Su ma mutanen Abuja suna leƙawa suna duba su. Mom kuwa haka dukkanin manyan cocinta ta sa aka rusa su, aka gina masallatai da islamiyoyi a gurin. Sosai Mom ta duƙufa tana istighfari, inda kullum tana cikin ibada. Bayan watanni Falak ta koma bakin aikinta domin ana buƙatanta a wajen aikin. Bayan shekara 2. A yanzu kan Falak ta haƙura, ta dangana da rashin Al'amin, sai dai addu'a da kullum take masa. Ga yaronsa Sadiq ya taso, yaro mai ilimi da kuzari, ga tsantsan kama da yake da mahaifinsa. Da haka Falak da Mom suke ji da wannan yaro. Su Baba Lurwano sun so Falak ta dawo gida Kano, amma ta ce su ƙara mata haƙuri tukunna. A Kano kuwa, yanzu su Inna Hansai sun fara dawowa cikin hayyacinsu, inda kullum suke magiya akan a barsu su tafi haka nan. Domin kuwa sun ladabtu sun koma salihan ƙarfi da yaji. Dan yanzu ko magana mai ƙarfi ba sa yi a tsakaninsu sai dai ido. Duk kamanninsu ya canja. Anti Zuhuriya kuwa da mijinta sun je domin su fitar da su Inna Hansai, amma malaman gidan mahaukatan suka ce a ƙara musu lokaci. Bayan shekara 5, a yanzu Falak ta zama big madam, inda buɗe yake samuwa ta ko'ina, inda a yanzu ake ji da ita a faɗin wannan ƙasa, saboda gaskiyanta da riƙon amananta akan aikinta. Inda ɗanta Sadiq kuwa yanzu yake Madina a wata makaranta ta 'ya'yan Larabawa, yana karatunsa a can. Mum kuwa ta koma danginta ta nemi gafaransu, inda mutane da dama suka musulunta a sanadiyyarta. Wasunsu kuma suka biyo ta suke zaune tare. Ya Saifu shi ma yanzu ya dawo ƙasan da zama. Ya zama babban mutum inda kuɗi ya zauna, sai dai har yanzu bai ƙara aure ba. Yana nan da son Falak maƙale a ransa. Umma Salma kuwa ita ma yanzu ta zama 'yar budurwa, inda take karatunta a wani secondary school, medical school ne mai suna Al-Ma'arif a nan Kano, inda Saifu ya kashe makudan kuɗaɗe akan karatun 'yar tasa. Su Inna Hansai ma yanzu sun dawo gida, inda Inna Hansai ta nemi gafaran kowa a gidan. Har Abuja ta sa Abba ya kai ta, ta yi ta kuka tana neman gafaran Falak. Falak kuwa ta gafarta mata. Inna Hansai kuwa kunya ya hana ta zama a gidan, sai wani gida ta sa Saifu ya siya mata a nan kusa da su. Amma a duniya ta nuna babu abin da take so yanzu kamar Ummu Salma 'yar Saifu, kuma so take yarinyar ta dawo hannunta ta yi riƙonta. Amma Saifu ya bata haƙuri domin shi ya fi so Inna Salamatu ta bawa 'yarsa tarbiyya. Dole Inna Hansai ta haƙura ta cigaba da istighfari, amma tana son yarinyar. Son yarinyar take yi kamar ta yi yaya. Sai dai ita Ummu Salma ko gidan Inna Hansai ba ta zuwa domin bata san ta ba. In ma ta je tare da mahaifinta ne san ba ta sakewa. Inna Hinde kuwa da Sadiya sun tattara sun koma ƙauye don Baba Yusufu ya sake ta kuma ya yi sabon aure, inda ya auri budurwa sabuwa dal a leda, domin yanzu yana samu sosai. Don ‘yarsa Falak ta ɗaura shi akan dukiyoyinta. A yanzu Falak ta dawo gida inda take zaune a sashin Inna Falmata, domin kuwa bata sauka a sashin su ba. Ta so ma ta zauna ne a gidanta na daban, amma san ba mun tari ya ƙi yadda, ya ce hakan ai zub da mutunci ne. Inna Hansai kuwa da kanta ta je ta samu Baba Muntari ta ƙara neman gafaran su, kuma ta duka har ƙasa ta sake cewa tana so a sake haɗa Saifu da Falak aure a karo na biyu. Inda Baba Lirwanu ya ƙi yadda, amma Inna Hansai har da kukanta, wai a yi haƙuri ko don saboda Ummu Salma. Baba Muntari ya ce da ba su lokaci za su yi tunani. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya. Falak ta ƙi yin aure, shi ma kuma Saifu ya ƙi yin aure. Kuma kowa ya lura suna son junansu. Ƙarshe dai iyayensu suka tara su don jin ra'ayin kowa. Ai kuwa Falak ta ce ita ya Saifu take so. Nan Saifu ya cika da farin ciki, amma ya ɓoye. Kawai sai ya tashi ya bar wannan wajen. Nan kowa ya cika da al'ajabi akan me Saifu zai yi haka. Amma dai suka ce babu damuwa, za su duba al'amarin. Shi ko Saifu kayansa ya haɗa ya bar garin ya nufi Abuja. Sai da ya sati 2 sannan ya dawo. Inda Falak duk ta damu ta daga hankalinta akan yayan nata ya guje ta. Domin kuwa yanzu tabbas tana son sa da dukkanin zuciyanta. Kuma idan ba shi ba, ba taɓa yin aure ba, wannan alƙawarinta ne. Shi ko Saifu yana dawowa, ya tara iyayensu, ya faɗa musu irin son da yake wa Falak domin ya cire kokonto a zuciyarsu. Sannan ya biya sadakin Falak ₦200,000 tare da makullin mota sabuwa dal. Haka aka ci gaba da shirye-shiryen bikinsu, inda ranan aka yi lancin har da dina. Ranar ɗaurin aure kuwa aka ɗaura. Falak ta tare a gidanta, duk da ba ta da sukuni a zuciyanta, domin yanzu kwata-kwata ba ta ganin fiskan Saifu. Amma me sai ya Saifu ya bata mamaki a wannan rana. Dan tsaf ya zage ya nuna mata asalin son da yake mata tare da furta mata kalaman soyayya masu daɗi. Abun har sai da ya ba Falak mamaki. Tun daga ranar Saifu da Falak suke barza soyayyansu kamar su cinye junansu. Domin ita ma Falak sosai ta zage take nuna Saifu kulawa. Tattalin junansu suke tamkar kwai, kowa baya son ɓacin ran ɗan uwansa. Haka rayuwa ta cigaba da tafiya, inda family ɗin su Falak kowa yake jin daɗi.
Kowa bai da zance sai na Hajiya Falak da mijinta Saifu, domin yanzu Saifu liyafa ta yi gaba. Har kamfani yake da shi nashi na kansa mallakinsa. Sannan kuma akwai wani shi ma daban wanda suke da shi shi da Falak. Aurensu yana da shekara 2 suka yi arziki mai albarka, inda ake sako su a cikin masu kuɗi na garin Kano da kuma taimakon al'umma. Bayan aurensu da shekara 3, Falak ta haifi 'yan uku dukkansu maza. Aka mata CS aka cire su. Ya Saifu kuwa kamar ya zauce don murna, inda dangi kowa yake cikin farin ciki. Kuma lokacin Umma Salma ta yi kandi ɗinta. Don haka ranar suna aka haɗa taro cikin farin ciki da annashuwa, inda kowa ya je wannan taron. Ciki kuwa har da fans na Shi Nake So da fans na Ash Multimedia. Momi ma sun zo sunan ita da danginta da kuma yaron Al'amin, domin Falak ta sa a kawo shi ya yi hutu a gurin mom. Nan dai family suka haɗu kowa yana murna. Sai da aka yi sati ana shagali, daga bisani kowa ya watse. Samari kuwa ‘ya'yan manya da mayan talakawa suka yi ca akan Ummu Salma. Nan Falak ta ja mata kunne akan kar ta kula kowa, karatu za ta yi. ‘Ya'yan Falak kuwa sun ci suna Abdulhamid, Abdulgaffar da kuma Abdulwahab. Inda Sadiq ma Falak da Saifu suka mayar da shi makaranta a Madina. Inda suka ce in su Abdulgaffar ma sun girma nan makarantar za su yi. Daga nan kuwa suka ce honeymoon za su yi. Watan su biyu a honeymoon ɗin a Ingila su da yaransu guda uku, inda yaran suka yi wayo suka cika bulbul da su. ‘Yan tagwaye ne ‘yan wata 5. Falak da Saifu suka dawo Najeriya. Nan aka ci gaba da zuba soyayya tamkar za su cinye junansu. Bayan shekaru 10. A yanzu ‘yan ukun Falak sun girma sun zama samari, domin yanzu a Madina suke karatunsu. Shi ko Sadiq Al-Amin yanzu ya gama karatunsa a zangon farko, inda ya horu sosai a ilimin addinin Musulunci. Wanda yana kammala karatunsa zai fito ne a cikakken malamin sunna na ƙasa da ƙasa, inda a yanzu ya abba ya aure har da ‘yarsa guda ɗaya mai suna Falak. Ita ma Falak ta ƙara haifar ‘yarta mace a can ƙasar Madina, inda ta yi wa Aisha takwara suna cewa yarinyan Amira. ‘Yar shekara 1 ce, son kowa kin wanda ya rasa. Inna Hansai kuwa har gobe tana neman gafaran Falak. Domin kuwa yanzu ta tsorata da duniya don ta yi jinya har an cire mata kafanta guda ɗaya. A yanzu shirye-shirye ake yi na bikin Ummu Salma, domin kuwa ta gama karatunta har ta fara aiki a asibitin da ta Samiha. Dan yanzu Samiha tana da asibiti mai zaman kansa. Ummu Salma kuwa da Nasir ɗan gidan Ikram suke zuba soyayyarsu inda ake shirin shan bikinsu. Amma dare ɗaya Inna Hansai ta margaya. Haka aka sha kukan rashinta, aka ɗaga bikin Ummu Salma sai bayan an yi 40. Inda Falak da ya Saifu suka sha kukan rashin Inna Hansai. Momi Hauwa, Dr. Samiha da Falak da kuma Momin Al'amin kullum zumuncin su karuwa yake yi. Nasarori suke ta gani kullum a rayuwarsu. Saboda haka Falak take cewa alhamdulillah. Ni ma kuma Maman Mufida nake cewa alhamdulillahi ala kulli halin. Astaghfirullah wa atubu ilaik. Cewar marubuciya. Duka a nan na kawo ƙarshen wannan littafi na ɗaya, na biyu, na uku. Faɗakarwan da yake cikinsa Allah ya sa mu amfani da shi, zunubin da yake cikinsa Allah ya gafarta min, da ni da ku baki ɗaya. Mu haɗu a sabon littafi na mai suna Tauraron Ɓoye, ku hanzarta ku nemi naku. Wannan cewar marubuciyan kenan take gabatar da sabon labarinta da za ta fara rubutawa. A inda ni kuma Mafi da nake cewa ina godiya a gare ku na bibiyan wannan labarin da kuka yi tun daga farko har muka zo ƙarshen sa. Duk da an samu jinkiri a tsakankanu saboda muran da na yi fama da shi rashin lafiya, to amma alhamdulillahi Allah ya ba mu iko mun kammala wannan labari lafiya mun ajiye shi. A inda za mu zo muku da wani sabon labari na wata sabuwar marubuciya, ko in ce marubuciyan da an taɓa karanta littattafanta a baya a cikin wannan channel ɗin. Wannan marubuciya kuwa ba kowa bace ba face Momin Ahalan, marubuciyan Azima da Aziza, marubuciyan Wa Ya Kashe Zara'u. A yanzu kuma insha Allahu za mu taho da sabon labari nata a cikin wannan channel ɗin namu mai albarka. Da fatan za ku kasance tare da mu. A cikin labarin akwai gasa wanda za a sanya kamar yadda na faɗa. So insha Allah sai ku shirya domin mu ga su wane ne za su ci wannan gasa. Ina godiya lokacin ku. Ita kuma marubuciya Karima Abdulhamid, muna godiya sista, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara basira, ya ƙara ɗaukaka, Allah ya sa ki fi haka ya kuma raya zuri'a. Duka duka a nan na sauke wani littafi tawa wanda na sadaukar da shi ga fans ina na ƙasar Saudiya. Sai mun haɗu a cikin sabon labarinmu wanda yake tafe nan ba da jimawa ba insha Allah. Kada ku manta, mu haɗu da ku a gobe domin jin sirrin zuciya na ɗaya daga cikin fans na wannan channel ɗin, domin ba da shawarwari waɗanda suka dace da yanayin take ciki a yanzu haka. Da fatan za ku ba mu haɗin kai kuma ba za ku ba mu kunya ba, kuma za ku cika mana comment section da comment rututututu domin ya zamto cewa kowace ta fito ta ba da ta gudumawar. Ina godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Sai mun haɗu a haɗuwa ta gaba insha Allahu Rabbi. Huta lafiya.
Oh.
James the Blazer.
Su sun so ne in ya tashi kwai wahala, bai dawowa in yana gudun matsala. In ya sauka a kanka za ya zama kamar fitila mai haska ka, ya fi ma a baka dala. Wanda ya samu zai fi kyau a ce ya kula da dukan haƙƙi tunda so halitta ne.
So kwai girma cikin sana sha fama, hagu da dama tun da ɗalibi ne nima. Batun da kake nawa ya tuna mini nima, ina jin ka sai jiki ya hau yin girma. Yanda ta so ni wai a yau ina zan sama, jarabta ce ta isken ban aure ba.
Na yi dukkan gini da hannaye na na rushe, ta yi mun ƙoƙari amma na yaba na kushe. An shayi mun gargaɗi na kula kunne na toshe. Yau gashi nan ta tafi ta bar ni ina hakan reshe. Na gane na kuskure na canza kala na bushe. So sun su ne zahiri ya tashi na nan zaune.
Zana ɓoye ba, soyayya ta yi min rakiya, dukan kalamanta da ni kaɗai take tutiya. Ta shafa da idan babu ne wai ba ta ƙara soyayya. Na ɗauki duniyar so da faɗi kuma ya zo shi na shirya. Ashe ashe tunanin da na yi darasi zai ban a soyayya. Rashin da na yi can baya ne ba shakka gashi na ɗiba.
Mix by James.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.